نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 92 a karatu da muke gabatarwa na littafin Sharhu Sunna, wato littafin Alhassan bin Ali Albarbahari, wanda ya rasu shekara 1114 da suka shige. Allah Maɗaukaki ya gafarta mana tare da shi. Za mu gabatar da sharhi a kan matsala ta 131 kawai, insha Allah, shafi na 338. Ita wannan matsala tana ɗauke da bayani akan adalcin musulmi. Adalcin musulmi a aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafi Allah madaukake masa rahama ya ce, wal masturu minal muslimin, wanda aka rufe asirinsa daga cikin musulmai, wato wanda ake suturta al'amarinsa, wanda ake rufe asirinsa daga cikin musulmai, malla ya zaharu min huribatun, shine mutumin da kokwanto bai bayyana ba game da halayensa. Magana ce takaitacciya amma tana buƙatar sharhi mai tsawo. Ya ce mutumin da ake rufe asirinsa daga cikin musulmai shine mutumin da kokwanto bai bayyana ba game da halayensa. Wato wannan ya shafi mu'amala, ya shafi abin da yake kasancewa na shaida a gaban alkali. Shi musulmi idan wani abu na kokwanto bai bayyana ba game da munin hali, babu wata alama da za a ce wani mai munin hali ne, to wannan ana sututa al'amarinsa. To asali wannan yana bukatan abubuwa kamar guda bakwai. Abu na farko daga cikin sharhi da za mu yi game da ita wannan magana, wato shine wannan maganar asalinta magana ce ta wani tabi'i wanda ake kiransa Ibrahimun Nakha'i, ƙaramin tabi'i ne, Allah maɗaukake masa rahama. Idan aka ce tabi'i, wanda ya yi zamani da sahabban Annabi Muhammad. To amma shi ana cewa yana ƙarami ya taɓa shiga wajen Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, yana yaro ɗan ƙarami.
Amma malamai suna cewa a wannan lokaci bai kai a ce ya ɗauki wata magana ta ba wanda har zai iya ba da labari game da hadisi da ta ruwaito ko wani abu da ya shafi rayuwarta. Amma dai babu shakka ya ga Aisha, Allah maɗaukake ya ƙara mata yarda. To wanda aka ce maka ya ga Aisha, ya kaga babban mutum ne, ko da dai bai girma har ma ya ɗauki ilimi a wajenta ba. To wannan malami da ake kiransa Ibrahimun Nakha'i, wanda tabi'i ne, shi ne farkon mutumin da ya faɗi wannan magana. Ko da yake shi malamin bai ce mana waye ya faɗa ba, illa kawai ya kawo maganar a matsayin ƙa'ida, a matsayin mas'ala daga cikin mas'aloli da ya kamata a ce duk wani mai riko da aƙidar sunna ya san da ita. To wannan magana ce ta tabi'i, don haka magana ce mai kima. To bayan shi kuma akwai malamin da ake kiransa Ishaqu bin Rahawai. Ishaqu bin Rahawai ba tabi'i ba ne, amma yana cikin malaman farko. Ya karanta da al-Imam Bukhari, ya karanta da al-Imam Muslim bin al-Hajjaj, kuma za ka riƙa ganin hadisan Ishaqu bin Rahawai a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Ya karanta da al-Imam Abu Dawud, al-Imam Nasa'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, duk waɗannan ɗalibansa ne. Ko da yake al-Imam Ahmad bin Hanbal sa'an shi ne ta wajen ilimi, amma al-Imam Ahmad ya yi karatu a wajensa, wato sun yi zamani guda. To kaga shi ma ba ƙaramin mutum ba ne, babban malami ne. So an samu mutane biyu kenan, Ibrahimun Nakha'i wanda shine wanda tabi'i ne, ƙaramin tabi'i, sannan ga Ishaq bin Rahawai, babban malamin hadisi. Idan ka dubi littafai da yawa za ka ga wannan bayani, musamman kamar kitabul Musannaf na Alhafiz Abdulrazak As-San'ani a mujallar na 8 shafi na 319, ya kawo hadisi an Mansur bin al-Mu'tamir as-Sulami qala. Mansur bin al-Mu'tamir shi kuma tabi'in tabi'i ne, ya ce ya taɓa tambayar Ibrahimun Nakha'i, qultu li Ibrahim an-Nakha'i mal adlu min al-muslimin. Wato ya taɓa tambayar wancan tabi'i, ya ce masa menene adalci ta sashin musulmai, waye wanda za a ce adili ne, wani musulmi ne za a tabbatar da adalci gare shi? Ya tambayi wannan tabi'i. To sai ya ba shi amsa, ya ce alladhina lam tazhar lahum ribatun, mutanen da wata alama ta kokwanton munin hali bai bayyana ba tattare da su, to waɗannan ana ɗaukan su masu adalci ne. Wato yi ma'ana duk inda ka ga musulmi, idan dai wannan musulmin ba shi da wata alama wanda za ta sa a yi shakkan halinsa, me ya kamata ka ɗauke shi a matsayin mai adalci? Wannan shine hukuncin farko akan duk wani musulmi wanda ya yi imani da Allah da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk sa'ilin da ka haɗu da musulmi, idan dai babu wata alama da take iya sa a yi kokwanton halinsa, shine riba. Ya ce allazina lam tazhar lahum ribatun, waɗanda wata alamar shakkan halinsu bata bayyana ba, to wannan ka ɗauke shi a matsayin mai adalci. Amma idan ka ga alama na shakka fa, kaga ba za ka ɗora masa wannan shaida ta adalci ba. To kuma hatta al-Imam Ahmad bin Hanbal, da yake almajirin Ishaq bin Rahawai ne, wato ma'ana yayi karatu wajensa, ya ɗauki hadisinsa, shi da kansa shi ma ya tabbatar da wannan. Yana cikin Masailul Imam Ahmad, wanda almajirinsa da ake kira Ahmad bin Muhammad bin Hani al-Atharam, al-Imam al-Atharam akan ce mar Ibn Hani, almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ba da labari. Wani yana cikin Masailul Imam Ahmad, mas'ala ta 321 da 31, ya ce ƙala Umar bin Hussein al-Khiraqi al-Hanbali, al'adulu man lam tazhar minhu ribatun. Adalci ga musulmi yana tabbata matuƙar alama ta shakkar halin mutum bata bayyana ba. Wannan yana littafan mazhaba ta al-Imam Ahmad da yawa, kusan duk littafan mazhaba ta al-Imam Ahmad na fiqhu zaka gani, Kamar Kitabul Mubdi a mujallar na 10 shafi na 219. Hakanan Ibn Qudama Alhambali a littafin Al-Mughni ya yi magana kai, yana mujallar na 9 shafi na 167, yana magana akan shaida. Kamar misali, idan aka tafi gaban alkali, shari'a ta taso, kai waye shaidarka? Sai ya ce wane ne. Sai aka kira mutumin. A bisa ka'ida, idan muka yi aiki da wannan magana ta waɗannan manyan malamai, bisa ka'ida idan wannan mai shaida ya zo gaban alkali, alkali ba zai yi bincike a kansa ba, sai dai idan akwai alamar shakka game da halayensa, matuƙar musulmi ne. Saboda haka in ya ba da shaida za a ɗauka. Ya ce wa haza ƙaulu Ibrahimun Naka'i, asalin wanda ya fara faɗin wannan magana shine Ibrahimun Nakha'i, wanda tabi'i ne. Sannan Ishaqu bin Rahawayh yana cikin malaman farko. Sai Ibnu Qudama ya ce jumlatuhu, abinda ake nufi, abinda wannan magana take mana ishara da shi, huwa allazi ta'tadilu ahwaluhu fi dinihi wa af'alihi. Musulmi ne ka haɗu da shi, ta addininsa babu abin da zaka ce akwai alamar shakka, ta halayensa babu inda za a ce akwai alamar shakka, to wannan musulmin wajibi ne ka ɗauke shi mai adalci ne. Wannan shine matakin farko. Wannan yana daga cikin bayanin manyan masana da aka yi a tarihin musulunci, duk sun tabbatar da waɗannan maganganu akan cewa sun dace da umarnin Allah, sun dace da bayanai na manzon Allah. Yakunu zalika fi din wal mur'ati wal ahkami. Ana la'akari da addinin mutum, ana la'akari da mutuncin mutum, to shikenan. Saboda haka a wannan ƙarƙashin haka, in mutum ya taho neman aure, abinda ake la'akari da shi aƙidarsa, halayensa. Idan babu alama to na ƙwarai ne, sai a bashi aure. Amma idan akwai wata alama fa, idan akwai wata alama ta shakka, to nan ne za a yi bincike a kansa. Kaga kenan idan babu alamar da za ta sa a yi shakka akan mutum, to ya kamata musulmi a karon farko ka yadda mai adalci ne. Abinda ake nufi da mai adalci, ana nufin mutumin ƙwarai ne. Ta sashin addini, mai ake nufi da addininsa yana da kyau? Ibn Qudama ya ce fala yartakibu kabira, musulmi ne baya aikata babban laifi, wala yudawimu ala sagira, in yana ƙaramin laifin ma to bai dawoma a kansa ba. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala babban laifi ne ya bayyana mana a cikin Alqur'ani a Suratul Najmi aya ta 32, alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Ashe kaga kenan ƙananan laifi ba a la'akari da su, ana la'akari da manyan laifuka. Allamam sigaru zunubi, ƙananan zunubi su ake kira allamam. Idan dai mutum baya aikata babban laifi, to za ka ɗauke shi ne a matsayin wannan mutumin ƙwarai ne. Fa inna Allah ta'ala amara Allah tuqbalu shahadatul qazif. Don a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukaki ce idan mutum yayi ƙage, idan yayi ƙazafi, idan yayi ƙagen zina ga wani ko wata, ba za a karɓi shaidarsa ba sai ya tabbatar da hujja. Fa yuqasu alaihi kullu murtakibi kabiratin wala yujarrihuhu an al'adalati fi'l sagira. Saboda mutum yana aikata ƙaramin laifi, ba za a ce mutumin nan mutumin banza ba ne, sai dai idan yana aikata babban laifi. To wannan yana cikin bayani da muka ce na littafan mazhaba ta al-Imam Ahmad, maganganu da yawa, yana Kitabul Insaf, yana Kitabul Iqna', ya taho a littafin Al-Awsat na Ibn al-Munzir a mujallar na 3 shafin 116. Al-Imam Ahmad ya ƙarfafa wannan magana ta malaminsa. Malaminsa shine Ishaq bin Rahawayh, ko da yake sun zamani guda. Allah madaukake musu rahama. Wannan zaka gan shi a littafan hadisi da dama, kamar Umdatul Qari mujallal na 13 shafin 199. Haka nan ta sashin mazhabar al-Imam Malik, kamar yadda ya zo a Hashiyatul Imam Dasuki a mujallar na 4 shafin 159. Fa'iza kana insanun mashhuran bil adalati inda nasi qabilahu. Idan mutum ya zamanto ya shahara a tsakanin mutane, wannan mutumin kirki ne, a gari an sani mutumin kirki ne, da an kira sunansa wani sai a ce a wannan mutumin kirki ne, to qabilahu, sai ka karɓe shi kawai ba bincike.
Wala yatlubu man yuzakkihi, ba za ka nemi wanda zai tsarkake wannan mutumin ba. Wanda shi ake ce ma at-tazkiya, da cewa ni ban yadda da kai ba sai ka je malamin can ya ba da shaida a kanka. Idan dai har mutum ya shahara, an riga an san shi a gari ko a unguwarsu mutumin ƙwarai ne. Alal misali, mutum ne yake neman yarka da aure, saboda haka sai ka aika bincike unguwansu, sai ka ce hawa ne ai mutumin ai na da addini, mutumin ƙwarai ne. To shikenan, ba sai an nemi wani mutum ɗaya ya bi tarihinsa da halayensa ana tonon silili, ba wannan ake nema ba. Wa idza kana mashhuran bil jurha, idan ko mutum ya zama ya shahara yana da wani aibu a cikin unguwa, musulmi ne, to a nan tunda ya shahara yana da aibu, ka tambaya shi wannan mutumin a unguwarku ya yake, sai aka ce kai ai wannan mutumin nan ba a jin daɗinsa. To a nan fala ya qabalhu, ba za ka karɓi mutumin nan ba illa an tashhada bayyinatun bi khilafi mashtahara, bi khilafi mashtuhira, sai fa idan an samu wata hujja da za ta tsarkake shi daga wancan bakar shaida da ya samu a unguwarsu. So kaga bayaninsa yana gwada cewar abin da ake nufi da riba wato shine kokwanto game da munin hali na musulmi. To wannan ma yana Anwarul Buruq, mujallal na 4, shafi na 74. Al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa su ne waɗanda suke da fahimtar cewa yuqbalul kulla illa al-fasiqi, suna cewa duk wani musulmi za a karɓe shi sai dai in mutum ya tabbata fasiki ne, wato sai ya shahara. Kaga kenan in dai bai shahara ba, an dawo ga bayanin waɗancan manyan malamai akan cewar shi musulmi ana la'akari ne da halinsa kurum, abin da ya bayyana ga mutane. To wannan a wancan zamani na farko kenan. Saboda haka akwai malamin da ake kiransa al-Imam al-Jassas, mai littafin Ahkamul Qur'an, a juz'i na 2, shafin 238, ya ba da misali da Sayyidina Umar. A zamanin Sayyidina Umar bin al-Khattab yana shugabanci, Allah ya kara masa yarda, ya rubuta takarda alladhi katabahu ila Abi Musa fil qada'i. Ya rubuta takarda ya aika ma Abu Musa al-Ash'ari, ya ce ga yadda za ka yi alƙalanci. Wannan takarda da ya aika mar, abin da ta kunsa, bayanin da takardar ta kunsa shine almuslimuna udulun ba'dhum ala ba'din. Sayyidina Umar ya ce musulmai kowa ka gani mai adalci ne, musulmi mai adalci ne ga musulmi, sashin sa ga sashi. Wato hukuncin farko akan musulmai gaba ɗaya, ana ɗaukan musulmi na ƙwarai ne, ana ɗaukan musulmi mutumin ƙwarai ne, in ji Sayyidina Umar. Sai ya ce illa majludan fi haddin, sai fa wanda aka mar bulala saboda wani haddi da ya yi, kamar misali ya yi ƙazafi ko aka samu ya sha giya aka mar bulala, to kaga kenan ya samu tabo na cewa ba mutumin kirki ba ne. Saboda duk wanda aka mar bulala akan shan giya, kaga shan giya alkabira ne, babban laifi ne. Ko wanda aka masa bulala akan ƙazafi, ƙagen zina, kaga nan ma ba ƙaramin laifi ba ne. Aw mujarraban alaihi shahadatu zurin, Sayyidina Umar ya ce ko kuma mutum ya kasance an san shi da ba da shaidar ƙarya. Saboda haka idan aka zo gabanka a matsayinka na alƙali, waye shaida, sai aka kira wannan mutumin, shi kuwa mutumin ya shahara da cewa mutum ne mai ba da shaida akan ƙarya, to kaga kenan ba za a ɗauke shi mai adalci ba. Don haka kafin ya ba da shaida sai ya samu wanda zai tsarkake shi daga cikin manyan mutane. To a nan kaga kenan an samu wani dalili daga sahabin manzon Allah Ibrahim Nakha'i, ga abin da ya faɗa da Ishaq bin Rahawayh. Sannan kuma maganar su ashe tana da asali daga Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka sai kawo wannan bayani ta Ibrahim Nakha'i da ake tambayar sa mal adlu fil muslimin, su musulmai gaba ɗaya me ake hukunta adalci gare su, menene ake la'akari da shi a ce musulmin kirki ne? Sai ya ce mallam tazhar minhu ribatun, ai mutumin da wato kokwanton munin hali bai bayyana ba game da shi. To sai ya ƙirga daga cikin tabi'ai waɗanda suke da wannan fahimta, Shi Ibrahim Nakha'i ƙaramin tabi'i ne, amma al-Imam al-Jassas sai ya ce to akwai manyan tabi'ai kamar al-Hasan al-Basri ya tabbatar da haka, al-Imam Sha'bi misluhu shi ma ya tabbatar da haka, al-Imam Sha'bi shi ma babban mutum ne. Sannan Ma'mar ya ba da labarin cewa lamma waliyal Hasan al-qada'a kana yujizu shahadatul muslimin. Ya ba da misali da cewa akwai lokacin da al-Hasan al-Basri ya zama alƙali. A lokacin da ya zama alƙali, to duk wani musulmi in ya zo ba da shaida a gabansa yana tabbatar da wannan shaida ɗin, illa an yakuna al-khasmu yajrahu shahidi. Sai dai misali an kawo ƙara, saboda haka alƙali sai ya ce ina shaidarka? Sai wannan ya ce ga shaida na. To abokin ƙaran naka sai ya ce ni ban yadda da wannan shaidan ba. To idan abokin ƙaran naka ya ce bai yadda da wannan wanda zai baka shaida ba, so kaga kenan wannan adalcin za a ɗauke shi, saboda kenan akwai wata alama ta kokonto ɗin har yanzu dai. Kaga kokonton nan shi zai hana a karɓi shaidarsa. To sai shi al-imam al-Jassas, ana ce masa Abubakar, Allah ya mishi rahama, littafin Ahkamul Qur'an sai ya ce in ka lura, man qala min as-salaf bi ta'dil man zahara islamuhu, malaman farko da suke cewa duk musulmi in ka haɗu da shi mutumin kirki ne, sai fa idan mummunar alama ta bayyana gare shi, ya ce fa inna ma bana zalika alama kanat alaihi ahwalun nas, saboda waɗancan mutanen min zuhuril adalati fil amma a zamanin Annabi Muhammad, zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, waɗannan zamuna mafi yawan mutane mutanen kirki ne, mafi yawa akasarin mutane mutanen kirki ne. Saboda haka yasa suka hukunta wannan. Sannan a wannan lokaci musulunci bai samu matsala na rarrabuwan aƙida ba. Daga baya aka samu shigowan aƙidu daban-daban. Daga baya fasikai suka yi yawa a cikin musulmai, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa shahida bil khairi was salahi lil qarni al awwali was sani was salisi. Manzon Allah da kansa ya ce ƙarni na farko yana tare da alkhairi, ƙarni na biyu yana tare da alkhairi, ƙarni na uku yana tare da alkhairi. So kaga Annabi ya tabbatar da waɗannan ƙarnoni mafi yawan mutanen mutanen ƙwarai ne. To sai shi Abubakar al-Imam Jassas yake cewa amma daga bayan waɗannan ƙarnonin, don alƙali ya nemi bayani na tazkiya na tsarkake mutum, wannan ba laifi ba ne. Saboda in ka haɗu da musulmi babu shakka za ka yi aiki da wannan hukunci akan cewar mutumin kirki ne, tunda babu wata alama da take gwada cewar mutumin yana aikata wani babban laifi. Amma idan abu ya shafi kamar na aure, to dole sai an yi bincike. Wannan saboda la'akari da cewa wancan zamani daban, a wancan zamani aƙida guda ɗaya ce, babu wata aƙida illa ta Annabi Muhammad da kuma sahabbansa, aƙida ce ta sunna. Amma daga baya fa aƙida ta gurbata. Don haka yasa ake bincike game da musulmi. Idan mutum zai ba da shaida ba laifi ba ne don alƙali ya yi bincike game da shi. Abu na biyu, in muka lura da bayanin Sayyiduna Umar, Sayyiduna Umar ya tabbatar mana dukkan musulmai, duk inda ka ga musulmi mai adalci ne. Almuslimuna udulun ba'dhum ala ba'dhin, su musulmai gaba ɗaya mutanen kirki ne. To wannan shi yake nuna maka cewa fasiki daga cikin musulmi ya fi kafiri alkhairi. Wannan yana da kyau musan da shi, ƙa'ida ce, babu shakka. Ya zo cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 10 shafin 371, yana cewa alfasiqu khairun min alkafiri wal munafiki. Da za ka ga fasikin musulmi, to wannan fasikin musulmin ya fi kafiri alkhairi. Wannan dalilin da ya sa malamin nan ya kawo wannan matsala, domin ka san matsayin aƙida ta wajen mu'amala da mutane. A matsayinka na musulmi akwai buƙatar ka san meye hukuncin Allah, meye hukuncin manzon Allah, meye matsayin musulmi a wajen Allah, meye matsayin wanda ba musulmi ba. A ƙa'ida ta musulunci, Komi lalacewar musulmi ya fi kafiri. Wannan wajibi ne mu sani. Me yasa ya zama wajibi? Ibn Taymiyya ya ce bil kitabi was sunnati wal ijma'i. So kaga kenan Alqur'ani ya tabbatar mana, sunnar Manzon Allah ta tabbatar mana, sannan duk malaman sunna sun yarda komi lalacewar musulmi ya fi kafiri. Don zaka ji wani yana cewa kai ni wannan kafirin ya fi mun musulmai. Wannan kalma ba ƙaramin haɗari ba ce. Me ya dalili? Saboda akwai hujjoji daga Alƙur'ani. Waɗannan hujjojin kaɗai inda za ka yi tunani game da su, kai ka sani ko babu tafsiri, kai ka sani babu shakka wannan magana tana da haɗari. Da farko a Suratul Baqara aya ta 221, Allah maɗaukake cewa la'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Allah Maɗaukaki ya ce lallai a samu bawa, kaga bawa ba mai yanci ba, mutum ne bawa, in dai mumini ne, Allah ya ce ya fi alkhairi akan kafiri, in ji Allah. Kaga wannan bai buƙata ma wani tawili. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, sai ma Allah ya ce walau a ajabakum, ko da halin kafirin ya ba ku sha'awa, in ji Allah. Kaji abin da Allah ya faɗa. Kaga kenan ana samun abin sha'awa game da halayen wasu kafirai, babu shakka haka ne. Amma sai Allah ya haɗa don ma kar ka ɗauka akwai wani za a ware shi. Walau a'jabakum, da ya tashi magana a kansu sai ce ula'ika yad'una ila nar. Shi kafiri duk inda yake kiranka yake zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati, shi ko Allah fa yana kira ne zuwa ga aljanna, wal magfirati bi iznihi, yana kira zuwa ga aljanna, yana kira a samu gafararsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane don su riƙa tunawa. Kaga ashe wannan ayar ya kamata mu riƙe ta muna tunata. Ya kamata mu riƙa tuna wannan aya. Me Allah ya ce? Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Bawa mumini, shi Allah bai bin misali ma da mumini mai yanci ba, sai ba da misali da mumini bawa. Allah ya ce ya fi alkhairi akan kafiri, shi kuma kafirin ba a ce bawa ba. Kaga bawan mumini ya fi alkhairi akan kafiri, kuma Allah ya ce walau a'jabakum, ko da halinsa ya ba ku sha'awa. To sai na biyu a suratu Hudu aya ta 24, Allah madaukake ce masalul fariqaini, ga misalin ɓangare biyu, ɓangaren musulmi, ɓangaren kafiri. Kal a'ama wal asammi, wannan gefe makaho ne sannan kurma, shi wannan gefen. Wal basiri was sami'i, ɗaya gefen mai gani ne mai ji ne. Sai Allah, wannan misali ne mai sauƙi wanda duk mutum, duk gidadancin mutum zai gane ko? Sai Allah ya ce hal yastawiyani masala, shin misalin nan ya zama daidai? To sai Allah ya tambaya afala tazakkarun, shin ba za ku tuna ba? Su kaga wannan misali ya isa mai hankali ya gane. Na uku a suratul Nisa'i aya ta 141, Allah ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Har abada Allah ba zai ba da wata hanya da za ta nuna fifikon kafiri akan mumini ba, har abada. Na huɗu a suratu Sad aya ta 28, Allah ya tambaya am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati, shin za mu saka waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka ingantattu kal mufsidina fil ardi, kamar masu barna a ƙasa? Allah ya saka na ƙwarai ya ce daidai yake da na banza. Sai ya ce am naj'alul muttaqina kal fujjari, ko shin za mu iya sanya masu kiyaye Allah su zama daidai da fajirai waɗanda babu ruwansu da Allah? Kaga yana gwada ba daidai suke ba. Sannan a suratul Qalam aya ta 35 zuwa da 6, Allah madaukake ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, shin za mu sa musulmai su zama daidai da masu laifi? Malakum kaifa takumuna, dan me kuke ma irin wannan hukunci? Allah ya ce me hujjar ku ta yin wannan hukunci? Don haka yasa wannan misali ne kaɗan, in ka dubi Alƙur'ani suna nan da yawa. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ka ce Ana iya samun kafirin da zai fi musulmi, babu shi, ba daidai ba ne. Saboda abin da Allah Maɗaukaki da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa. Idan aka ce maka mutum yana da imani, darajar da yake da ita a wajen Allah babu wanda ya san girmanta sai Allah. Imanin kurum, saboda haka yasa ake cewa fasiki ya fi kafiri. Kuma wannan aƙidar Ahlus sunna ne ijma'an, duk malaman sunna sun yarda. Saboda haka yasa al-Imam al-Barbahari yake ce mana shi musulmi wanda ake rufe asirinsa shine mutumin da wata alama ta munin hali bata bayyana gare shi ba. Duk inda ka ga musulmi alamar munin hali bata bayyana ba, ka rungume shi, ka ba saura ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai misali da hadisin Iyad bin Amrin al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari gwamna ne zamanin Sayyidina Umar. Saboda haka sai gashi wata rana ya kawo ziyara Madina. Wa fada ila Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Yake yankin Yaman yanki ne wanda dama can akwai Kiristoci tun kafin bayyanar manzon Allah. Akwai Kiristoci sun daɗe a Yaman, akwai Yahudawa. Don haka yasa lokacin da manzon Allah zai tura Mu'azu Yaman, domin annabi ya tura Mu'azu da Abu Musa al-Ash'ari suka je Yaman, ya tura mutane biyu kuma manyan masana, saboda yanki ne wanda yake da masana. Yahudawa da Nasara dama can suna da ilimi. To zamanin Sayyidina Umar sai ga Abu Musa ya taho. Ka duba ka ga tun zamanin manzon Allah Abu Musa yake Yaman. Da ya taho wa ma'ahu katibun nasraniyun. Da ya zo Madina sai ya zo da sakatare, shi yana gwamnan Yaman, sakataren nasa kuma Kirista ne. Sun shigo Madina. To shi Sayyidina Umar bai sani ba. Fa'ajaba Umaru radiyallahu anhu ma ra'a min hifdhihi. Da aka zauna yana bayani daki-daki na shugabanci da ya gudanar da irin yadda ya aiwatar da dukiya na daula. Shi wannan sakataren da ya dinga bayani da ka hadda kurum, sai na Umar ya ce kai, an yi sa'a, an yi sa'an sakatare. Sai ya ce masa to abin da za a yi, kulli katibika ya qara'u lana kitaban, ka gaya wa sakatarenka zai taho ya karanta mana wata takarda a masallaci. Sai ya ce innahu nasraniyun, ya ce ya amiral mu'minin, ai sakataren nawa dai kirista ne, la yadkhulul masjid, ai ba zai shiga masallaci ba. Yana faɗa sai na Umar ya daka masa tsawa. Fantaharahu Umaru radiyallahu anhu wa hamma bihi. Sai na Umar ya daka mar tsawa, ya yunkura zai kai ma bugu, zai kai ma Abu Musa bugu. Saboda wannan kalma da ya ji sai ya tsaya. La tukrimuhum iz ahanahumullah, inji Sayyidina Umar, kar ku daraja su tunda shi Allah ya kaskanta su. Wala tudnuhum iz aqsahumullah, kar ku kusance su tunda Allah ya nisantar da su. Wala ta'taminuhum idh khawwanahumullahu azza wa jalla, kar ku ɗauki amana ku ba su don ko Allah ya ce maciya amana ne. Abubuwa uku nan sai na Umar ya faɗa martake. Akwai riwaya ta biyu, shi da kansa Abu Musa al-Ash'ari ya ce fantaharani, Sayyidina Umar ya daka min tsawa, wa baraba fakizi, ya kai bugu cinya na, wa kala ya ce akhrijhu, fitar da shi daga garin nan. Sai ya karanta masa aya ta 51 ta suratul Ma'ida. Sayyidina Umar, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Wannan fa alqur'ani ne. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi Yahudu da Nasara su ne majibantanku. Mai Allah ya ce? Ba'aduhum awliya'u ba'd, sashin su masu jibintan sashi ne. To abin da yasa yake da hadari shine ƙarshen ayan. Allah madaukake ya ce wa man yatawallahu minkum, wanda ya yadda ya jibince su ɗin daga cikin ku musulmai, fa innahu minhum. Allah ya ce to yana tare da su. To kaga kana addini, mai addinin yake faɗin wannan.
Idan ya zama kai ba ka da wanda ka jibinta sai kafiri, saboda kana gani ya fi amana. In ka jibinci kafiri, Allah ya ce to da kai da shi ɗaya ne. Ƙarshen magana sai Allah ya ce inna Allah la yahdil qauma zalimin. Allah bai shiryar da aikin mutane azzalumai, saboda babu zaluncin da ya wuce ka cuci Allah. Maƙiyin Allah shine masoyinka, ka cuci Allah hakkinsa. Allah ka tsare mu. Shine Abu Musa ya ce ma Sayyidina Umar, wallahi ma tawallaituhu, na ji ayar da ka karanta, na rantse da Allah, ma tawallaituhu, ni ban jibince shi ba. Inna ma kana yaktubu, iyaka aikin da yake min sakatare ne kurum. Kala sai Sayyidina Umar ya ce to ai jibinta kenan, sakatarenka kafiri ne, ka jibince shi, ka yadda mai amana ne, shi zai rubuta maka. In aka ce sakataren gwamna, magana ta ƙare. Sai ya ce amma wajen tafi ahli islam man yaktub lak, kana nufin duk ƙasar Yaman ba musulmin da zai iya rubutu sai wannan? Sai ya sake maimaita kalmominsa, ya ce la tudnihim id aqsahumullah. Ka duba Abu Musa al-Ash'ari babban sahabi ne, saboda girmansa ya sa manzon Allah ya bashi shugabancin Yaman tun yana da rai. Sai na Abubakar ya bashi, sai na Umar ya tarar da shi. Amma ka ji abin da sai na Umar yake gaya masa. Sai na Umar ya ce masa kar ka kusance su tunda shi Allah ya nisantar da su. Wala ta'manhum id khawwanahumullah. Kar ka yadda ka ce kafiri yana da amana, alhali Allah mahalicinmu ya ce maciya amana ne. Allah ya ce kafiri maciyin amana ne, kai kuma ka ce mai amana ne, kaga ka karyata Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ce, sai na Umar ya ce wala tu'izzahum ba'da id azallahumullah. Kar ka yadda ka ɗaukaka su a bayan Allah ya kaskanta su. Fa akhrijhu, ya sake maimaita ya ce ka fitar da shi. Kuma wallahi labarin nan ingantacce ne, yana Irwa'ul Ghalil, in ka duba mujallal na 8 shafin 255. To ka duba yadda Sayyidina Umar, in ka ɗauki wancan magana ta farko ta Sayyidina Umar da ya aika ma gwamnansa takarda, ya ce musulmi duk inda yake mai adalci ne, haka ya faɗa, musulmi duk inda yake mai adalci ne. Sai ya ce sai fa idan wata alama ta shakka ta bayyana game da halinsa. Kaga Sayyidina Umar ya tabbatar da a yarda da kowane musulmi, amma kafiri fa kar a yarda da kowanne, kar a bashi amana, sai dai a yi zama irin wanda Allah ya tsara a cikin Alkur'ani. To wannan ma in ka dubi Al-Fatawa al-Kubra na Ibn Taymiyyah a mujallar na 5 shafin 540, yana cewa la yusta'anu bi ahli dhimmati fi imala wala kitaba. Asali a ka'idar musulunci, babban aiki irin sakatare bai kamata a sanya kafiri ba. Hakanan aikin da ya zama yana jikin musulmi bai kamata ya sanya kafiri ba. Misalinsa shine ya zamanto kafiri ne direbanka, wanda zai iya kai ka halaka. Shi yasa malam ya ce li'annahu yalzamu minhu mafasid, yana iya tabbatar ma barnar da ba za ka yi tsammanin ta ba. Matukar addinin ku ba ɗaya ba ne, ba abin da ba zai iya yi ba na hallaka ka. Kuma mutumin da yake ƙoƙarin cutar da kai ba zai nuna maka ba. Amma babban masoyinmu shine mahaliccinmu. Shi ya yi kafiri, shi ya yi musulmi, shi ya gaya mana kar ka yadda da wancan. So in ku ka yadda da Allah, ya kamata ka gaskanta magana shi. Au yufdi ilaiha, ko a waye gari amanar ka gaba ɗaya tana wurin shi. Mutum nawa ne zaka samu babu mai kulawa da dukiyarsa illa kafiri? Mutum nawa ne ya yadda da kafirin, kuma ba wai an rasa ba ne cikin musulmi wanda zai tsaye da wannan aiki. Kamar da Sayyidina Umar yake tambayan Abu Musa al-Ash'ari, yana ce masa amma wajadta fi ahli al-islam man yaktubu laka? Yace shin ƙasar Yaman karkab an rasa musulmi wanda zai zama sakatare gare ka sai wannan? Kaga kenan ba za a rasa ba. Idan har ya zamanto akwai wanda zai iya maka wannan aiki musulmi, to bai dace a ce ka kusanci kafiri ba. Wannan abu ne wanda mutane suna sakaci game da shi, kuma yana da haɗarin gaske. An tambayi al'imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ya zo ta riwayar Abu Talib. Al'imamu Ahmad yana cewa la yusta'anu bihim fi shay'in, duk wani abin da ya shafi babban harka irin ta hukuma ba daidai ba ne a sanya kafiri. Wa man zahara minhu azal lil muslimin, Aw sa'a fi fasadihi lam yajuz isti'maluhu wa ghayruhu aula minhu bi kulli halin. Ana iya sanya kafiri yayi aiki babu shakka. Sai ce ko a nan ma sai idan alamar rashin gaskiya bata bayyana ga shi wannan kafirin ba, tunda ana samun kafiri mai amana. Sai ce fa inna Ababakar Siddiq radiyallahu anhu ahida Allah yasta'mila min ahli riddati ahadan. Sayyiduna Abubakar shine shugaban da ya fama da mutanen da suka yi ridda, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, daga rasuwar manzon Allah sai kafirai da yawa waɗanda suka musulunta suka yi ta ridda, musamman ƙauyawa, musamman mutanen da ke zama a dazuka suka yi ta ridda. To wannan shine aikin Sayyidina Abubakar, ya ɗaura ɗamara ya dinga yaƙansu har sai da aka yi maganin ridda. To sai Sayyidina Umar, sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, sayyidina Abubakar sai ya rubuta doka, ya ce duk mutumin da ya taɓa yin ridda kar a bashi aiki. Inji sayyidina Abubakar, saboda ya tabbata yana da shaida. Kaga abin da Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce duk inda kaga musulmi na ƙwarai ne sai fa idan an taɓa mar bulala. Kaga ya gwada cewa yana da aibu, kaga aibu ta bayyana, saboda haka ba za a karɓi shaidarsa ba, wanda ya samu aya ta Alƙur'ani. Kuma sayyidina Abubakar ya faɗa, ya ce wa in ada ilal Islam. Sayyidina Abubakar ya ce kar a ba ma wanda ya taɓa ridda aiki ko da daga baya ya dawo musulunci, kar a ba shi, saboda ya samu tabo. Kuma baya ga cewar ya samu tabo, aikin hukuma aiki ne na amanar al'umma, ai ba za a rasa wanda bai taɓa riddan ba, tunda akwai waɗanda ba su taɓa ridda ba, su ya kamata a sanya a kan mutumin da ya taɓa ridda, wanda ba mamaki dama ce yake nema ya sake riddan. Saboda haka ya ce lima ya khafu min fasadi diyanatihim, saboda abin da shi sayyidina Abubakar yake tsoro, mutum in aka ce maka ya taɓa ridda, to babu shakka yana da matsala a aƙidarsa, yana da rauni ta addininsa, babu wanda zai tabbatar da ƙarfin imaninsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa tunda ya samu tabo to ba za a yarda da shi ba, sai dai a gaskanta musuluncinsa, tunda ya tuba za a gaskanta musuluncinsa, a yi mu'amala da shi, amma aiki na amana sai na Abubakar ya ce kar a bashi. Don haka yasa ba daidai ba ne musulmi ya ce wai kafiri ya fi musulmi. Wannan kalma tana da haɗarin gaske ta sashin aƙida. Akwai wani malami da ya rubuta littafin Fathul Aliyyul Malik, wanda yake littafi ne na mazhaba ta al-Imam Malik. A littafin a mujallar na biyu shafi na 348 ya ce tafdilul kafiri alal muslim, idan har kaji mutum ya ce wannan kafirin ya fi musulmi, to in kana min haisuddin, in har yana nufin ta gefen hali na addini, ya ce fahuwa riddatun, ya fita musulunci, saboda ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Wa illa, amma in ya ce ta halinsa, in ya ce ta halinsa ya fi wasu musulmai, to wannan abin da ya aikata zunubi ne har yanzu, saboda a ƙa'ida ta Ahlus sunna duk inda musulmi yake na ƙwarai ne. So kaga kenan ba yadda za a yi ka fifita wanda ya samu shaida cewa ba mutumin ƙwarai ba ne, ka fifita shi akan mutumin ƙwarai. Mafi karanci shine mutum ya samu zunubi. In ko ya ce ya fifita ta sashin addini ne, to babu shakka ya ban kwana da musulunci. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. To sai abu na uku, malamai suka ce ba daidai ba ne ma ka ce ka daidaita tsakanin musulmi da kafiri. Misali ka ce ai wannan kafirin yana da hali daidai da musulmi. In kai haka nan ma kuskure ne. Wato dole dai sai ka tabbatar da musulmi yana sama da kafiri, dole ne. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in. Wallahu subhanahu ahkam wa a'lam min an yufaddila mislan ala mislin min kulli wajhin bila sifatin taqtadi tarjihahu. Yana mujallal nabi shafin 115. Yace hadha mustahilun, ba abu ne wanda ke iya yiwuwa ba a ce an daidaita tsakanin musulmi da kafiri. Kama annahu subhanahu la yufarriqu bainal mutamasilain min kulli wajhin, fa hikmatuhu wa adluhu ta'aba haza wa haza. Tsari na Allah Tabaraka wa ta'ala bai daidaita ba, Allah bai daidaita ba. Saboda haka in ka dubi Alqur'ani, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fala yaj'alul abrara kal fujjari, Allah bai sanya mutanen kirki su zama daidai da mutanen banza. Walal mu'minina kal kuffari, Allah baya daidaita muminai da kafirai. Wala man ata'ahu kaman asahu, Allah baya daidaita wanda ya bi shi da wanda ya saba mishi. Walal alimu kal jahili, Allah baya daidaita masani da jahili, ba ɗaya suke ba. Ya ce wa ala hadha mabnal jaza'i, saboda haka yasa sakayyar Allah ma a lahira akan haka aka gina ta, akan haka aka gina ta. Allah bai daidaita su ba. Ya ce wa yakfi fi butulani hadha al-mazhab al-matruk, mutumin da ke ganin wai kafiri yana iya zama daidai da musulmi, ya ce kamar ka yadda ne, idan ka yadda da wannan kalma, kamar ka yadda ne li musawati zati Jibril li zati Iblis. Shin zai yiwu mala'ika Jibril ya zama daidai da Iblis? Wa zati al-anbiya li zati a'da'ihim, zai yiwu annabin Allah ya zama daidai da maƙiyinsa? Kamar misali a ce annabi yana daidai da Abu Jahal ko Abu Lahabi, kaga ba zai yiwu ba. Sai ya ce wa makanil Baitul Atiq, zai yiwu a ce ɗakin Ka'aba yana daidai bi makanil hushush, yana daidai da makewayi wanda ake zagayawa ana biyan buƙata, da Ka'aba da toilet ɗaya ne? Ya ce ba ɗaya ba ne. Wa buyuti shayatin wa annahu la farqa baina hadhihi zawati fil haqiqa. In ka ce musulmi da kafiri ɗaya ne, idan ka daidaita, ya ce to kamar kana daidaita waɗancan abubuwa ne, saboda duk Alƙur'ani babu inda Allah ya daidaita musulmi da kafiri, babu shi.
Saboda haka cewa wannan kafirin kamar musulmi ne, la, nan ma kuskure ne, nan ma kuskure ne. To amma abu na huɗu shine wannan baya hana a yabi kafirai. Idan kafiri ya yi wani abin yabo, a yabe shi, wannan ya tabbata a tsarin musulunci. Wato daidaita shi da musulmi shine haramun, da ɗaukaka shi a kan musulmi shi ma haramun ne. Kuma duk irin gatan da ka samu a jikin kafiri bai kamata kai ba, saboda mahaliccinka ya ce shi wannan kafiri macin amana ne. Mahaliccin kowa da kome ya haramta ka daidaita tsakanin musulmi da kafiri. Amma ta wajen yabo fa, wannan babu laifi. Akwai misalai da za mu yi wanda yake nuna cewa ana yabon kafirai, ana yaba ma kafiri idan ya yi wani abin kirki, idan yana da amana, idan yana da gaskiya, a yaba mishi. Amma inda kuskuren yake fitowa, ce kai, wannan kafiri wallahi ya fi mun musulmi, ya fi mun musulmai. To kaga inda haɗarin ya fito. Kai dai ka yi sa'a ka dace da wani kafiri wanda kaga gaskiyansa na ɗan wani lokaci, amma ba daidai ba ne ka fifita shi akan musulmi. A ta wajen yabo fa, wannan ba laifi ba ne. Misali na farko, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka a farkon bayyanar musulunci, an yi hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga musulmai suka yi hijira zuwa Habasha. Wannan hijira da aka yi zuwa Habasha sau biyu ne, marratai. Malaman tarihi duka sun yi bayani. To na farkon hijiran farko da sahabbai suka yi, musulman farko, saboda tsananin azaba da ake musu a garin Makka, suka yi hijira zuwa Habasha. Na farkon a watan Rajab aka yi, shekara ta 5 daga manzancin Annabi Muhammad. Annabi ya samu manzanci da shekara 5 kurum aka yi wannan hijira. Kun ga kenan a farkon musulunci ne. Waɗanda suka yi hijiran nan, duk da cewar akwai ɗan saɓanin riwayoyi da aka samu na adadi, mafi rinjaye dai mutum 11 ne, maza huɗu, maza 11, mata huɗu, su suka yi hijira zuwa Habasha, hijiran farko. To wannan hijira da suka yi, Ummu Salama matar manzon Allah tana cikin waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha ɗin nan, amma a lokacin ba ta auren Annabi Muhammad, tana auren Abu Salama, wanda shi ma ɗan uwa ne ga manzon Allah, don sun sha nono ɗaya. Ɗan uwa ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin shi ne mijinta, saboda haka suka yi hijira daga Makka suka je Madina, an Habasha. To wannan hijira da suka yi, ita Ummu Salama ta ba da labarin shi, tunda Ummu Salama ta yi tsawon rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya batta, tana cikin waɗanda suka ruwaito hadisi daban-daban. To ita take ba da labarin abin da ya faru. Ta ce, lamma baqat alaina makkatu, a lokacin da rayuwa ta yi kunci gare mu a garin Makka, wa uziya ashabu rasulillah, aka cutar da sahabban manzon Allah, wa futinu, aka dinga jefa musu fitina iri-iri, wa ra'aw ma yusibuhum min al-bala'i wal fitna fi dinihim, suna ganin irin bala'in da yake samu su da fitinar da take samu su saboda addinin musulunci da suka karɓa. Wa anna Rasulullah la yastati'u daf'a zalika anhum, annabi ba zai iya kare su ba. A wannan lokaci manzon Allah ba zai iya ba su kariya ba, amma shi kansa annabi, inji Ummu Salama, wa kana Rasulullah fi mana'atin min qaumihi, manzon Allah yana da wata garkuwa, yana da wata kariya, saboda ya fito daga babban gida, wa ammihi, ga baffansa Abu Talib, mutum ne wanda ana tsoronsa a garin Makka, babu wanda baya shakkan manzon taba manzon Allah. Don haka duk inda kafiri ya kai ga ganganci ba zai taba annabi ba, saboda tsoron Abu Talib, duk da cewar Abu Talib din ba musulunta ya ba. La yasilu ilaihi shay'un mimma yakrahu ma yanalu ashabahu. Saboda haka cutar wanda ake wa sahabbai ba a yi wa manzon Allah, ba zai yiwu ba, ba wanda ya isa ya taba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan lokaci faqala lahum Rasulullah, sai manzon Allah ya ce ma waɗannan sahabbai, ya ce musu, inna bi ardil habashati, a ƙasar Ethiopia Habasha, malikan, akwai wani mai mulki, la yuzlamu ahadun indahu, baya yadda a cuci wani inda a ƙasarsa ne.
Ku ji shaidar da manzon Allah yake ba ma sarki, kuma kafiri ne. Manzon Allah ya ce a ƙasar Habasha akwai wani mai mulki wanda bai yadda a cuci wani a ƙasarsa ba. Falhaqu bi biladihi, saboda haka abin da nake cewa ku kama hanya ku tafi wannan ƙasan ku je ku zauna. Ashe kaga ana ba da shaidar ƙwarai da halin kirki idan ya tabbata ga kafiri. Hatta yaj'al Allahu lakum farajan wa makharajan mimma antum fihi. Manzon Allah ya ce ku je Habasha ku zauna har dai Allah ya sama muku wata mafita, har dai Allah ya kawo mana wani sababi wanda za mu samu sauƙi na irin wannan fitina da take samu ku. Ummu Salama ta ce fakharajna, sai muka fita ilaiha arsalan, muna fita ɗaɗɗaya, ba wai a ƙungu ba, ɗaɗɗaya ake fita ana satan idanun mutane sannan sai mutum ya bar gari. Hattajta ma'ana, har dai muka haɗu a bayan garin Makka. Wa nazalna bi khairi darin, muka isa Habasha. Sai ta ce da muka isa Habasha mun sauka a wani gida mafi alkhairi a duniya. Ila khairi jarin, mun sauka kusa da makwabta mafi alkhairi a duniya. Kaji tana cewa sun sauka a gida mafi alkhairi, makwabta mafi alkhairi. Aminna ala dinina, muka samu amana akan addinin mu. Walam naksha minhu zulman, ba ma tsoron wanda zai cuce mu a wannan ƙasa ɗin. Kaga sarkin ya karɓe su kuma gashi ba musulmi ba ne. To wanda ke nuna maka cewar wannan yana cikin dalilai wannan da ke sa malaman sunna suna cewa ai ana yabon kafiri idan ya tabbata mai halin kirki. Wato kuskuren shine ka yi ƙoƙarin nuna ya fi musulmi. To idan kai haka kana ƙaryata magana Allah. Ba a fifita kafiri akan musulmi, wannan haramun ne. Amma a ba da shaida ƙwarai game da kafiri, wannan gaskiya ne. Idan kafiri ya zama mai amana ana ba shaida, har ma aiki ana ba shi, babu shakka. Amma dai ba za ka nuna ya fi musulmi ba. Wannan kalma kar ta fito daga bakinka. Allah ya kare mu. Misali na biyu, don hadisin Ummu Salama inda za mu karanta shi sai mu ɗau awa 2 muna yi, yana da tsawo kuma yana da bayani mai yawan gaske, amma mun samu mahallin shahid. Kuma hadisin ta ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisin 3190. Misali na biyu shine misalin al-Mustawrid bin Shaddad al-Fihri. Al-Mustawrid bin Shaddad al-Fihri, Allah ya kara masa yarda, sahabin manzon Allah ne. Wannan ya faru a bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi wannan sahabi al-Mustawridu da shi da Amru bin al-Asi, shi ma sahabi ne, suna zaune. Sai al-Mustawridu ya ce, sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah ya ce, taqumu sa'atu war-rum aksarun nasi. Sa'ar ƙarshe za ta tsaya a duniya, Turawa sun fi ƙarfi, sun fi yawan mutane. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa. Kaga dai ya san Turawa ba addininsa suke ba, amma Annabi ya faɗi gaskiya game da su. Manzon Allah ya ce kafin sa'ar ƙarshe za a wayi gari Turawa sun fi yawan jama'a. Idan aka ce a Rum a zamanin manzon Allah ana nufin Europe, Turai sun fi yawan jama'a. Faƙala lahu Amrun, sai Amr bin al'as ya ce, absir ma taqul, ka fasa ido kan maganarka. Sahabi ke faɗin magana, sai ɗaya sahabin yana cewa sa ido saboda tsoron kada a yi ƙarya ga manzon Allah. Ya ce sa ido ga maganarka. Sai al-Mustawrid ya ce, aqulu ma sami'tu min rasulillah, ni ina faɗin abin da na ji ne daga manzon Allah, ba na shakka na ji manzon Allah ya faɗa sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai an wayi gari Turawa Europe sun fi yawan mutane. Wannan magana ta manzon Allah gaskiya ce kuma ta tabbata. Saboda haka yasa ka ga hatta nan ƙarƙashin Ingila yake. In ka dubi ƙasashe an karkasa su ne ƙarƙashin ƙasashen Europe. Hatta Amurka ai ƙarƙashin Birtaniya ta samu ‘yancinta ko? So haka za ka ga mafi yawan mutane kamar yadda manzon Allah ya faɗa Europe ne. Saboda sun yi ƙoƙari sun yaƙi ƙasashe na duniya sun maishe su ƙarƙashinsu, wato mulkin mallaka. To a lokacin da ya tabbatar babu shakka ya ji maganan nan daga manzon Allah, to sai shi Amr bin al-As ya ce, to la in qulta zalika, tunda ka tabbatar ka ji, ni wannan ba abin mamaki ba ne gurina.
Inna fihim lakhisalan arba'an. Mutanen Europe suna da halaye guda huɗu. Na ɗaya, innahum la ahlamun nasi inda fitna. Duk duniya babu wanda ya kai su dauriya idan fitina ta same su. In dai fitina ta auku, ba wanda ya kai mutanen Turai dauriya game da fitina, in ji Amr bin al-Asi. Kuma abin da zai baka mamaki, Amr bin al-Asi shi ya kawo musulunci Afirka gaba ɗayanta, kuma yana daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin isar da musuluncin Turai. Saboda haka ya san su. Ya ce duk duniya ba mutanen da ke da dauriya, don haka yasa ya ce ahlamun nasi, mafi dauriya ta mutane a lokacin aukuwar fitina babu kamar su. Don haka in ka dubi yaƙin da aka gwabza tsakanin musulmai da su, babu inda musulmai suka samu cikas ta wajen ƙoƙarin isar da addinin musulunci kamar Europe. Irin faɗan da aka yi wanda yana littafan tarihi. Amr bin al-As ya ce mutane ne masu tirjewa a lokacin fitina, kuma gaskiya ne. Na biyu, asra'uhum ifaqatan ba'da musiba. Mutane ne da suka fi saurin jama'a, sun fi saurin farkawa idan musiba ta zo. Wato idan aka samu wata musiba, Turai sun fi saurin su farka su gane da sa lura akan dalilin wannan musiba da kuma inda za ta iya yaɗuwa. Mutane ne masu hange, masu zurfin tunani. Sai ya ce na uku, yana kirgawa, au shakuhum karra ba'da farra. Mutane ne waɗanda ba sa wata-wata ta wajen wato maimaita yaƙi. Su yaƙi gurinsu ba wani abu ba ne, in dai ka takale su to a daɗe ana yaƙin ba komi ba ne, in ji Amr bin al-Asi. Sannan ya ce wa khairuhum li miskinin wa yatimin wa da'ifin. Duk duniya ba wanda ya kai su taimakon talaka da miskini da maraya, mai rauni da talaka da maraya. Ai in ka lura yanzu ƙasashen musulmai inda suke tafiya gudun hijira Turai ne. Sai ya dace da abin da Amr bin al-Asi, sahabin manzon Allah, ke ba da shaida a kansu. Mutane ne masu tausayi, kuma a dalilin tausayin nan yasa zaka ga suna aika taimakon su sassan duniya. Idan aka ce ana fari wani wuri, zaka sun haɗa kuɗi sun tura. Idan aka ce an samu ambaliyar ruwa ko gobara ko wani abu, zaka ga nan da nan da zaran an ce a ba da taimako za su bayar. Sahabin manzon Allah yake ba da shaidan kirki a kansu, kuma har yanzu wannan shaida tana nan, babu shakka gaskiya ne. Duk duniya ba masu ba da agaji kamar Turai. Idan aka ce ana neman agaji, kamar yadda Amr bin al-As ya faɗa, zaka ga su suke bayarwa. Sai ya ce wa khamisatun hasana jamila. Sai ya ce na biyar kuma mai kyau ne. Ya ce halin kyakkyawan hali ne. Ya ce na biyar, amna'uhum min zulmil muluki. Duk duniya ba masu tirjewa su ƙiyadda da zalunci mai mulki sai Turai. Ba za su yadda ba. Ai saboda haka yasa kaga tsari na mulki ya kau, aka koma democracy, saboda ba su yadda ba su mika kai ga sarakuna yadda za a ringa cutar da al'umma, ba su yadda da wannan ba. Saboda haka idan mutum mai mulki ne azzalumi, to nan da nan ne a Turai zai samu matsala. Wannan duk yana daga cikin bayanin Amr bin al-As, wanda yana daga cikin manyan sojoji waɗanda suka ƙware ta yaƙi, waɗanda suka taimaki addinin musulunci a tarihi. Kuma hadisin yana Sahih Muslim, yana babu taqumu sa'atu war rumu aksarun nasi. Saboda kai sa al-Imam Muslim sai ya ma hadisin babi, ya ce babi da yake magana akan cewar duniya ba za ta ƙare ba sai ƙasan Turai ta fi yawan mutane. Shikenan, ga hadisin manzon Allah. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, yana al-Mu'jamul Kabir da al-Awsat na al-Imam Tabarani, wanda kuma in ka dubi yadda duniyar take a yau sai ka ga kamar ya dace da abin da manzon Allah ya tabbatar, saboda kusan mafi yawan duniya din ƙarƙashin Turai suke. Sannan na uku, abu na uku wanda yake nuna cewar akan yarda da al'amari na kafiri in ya tabbata gaskiya ne da amana. Akwai labarin da wata sahabiya ana kiranta Qutailatu bintu Saifi al-Juhaniyya, sunanta Qutailatu, Allah ya kara mata yarda. Ta ce akwai lokacin da ata habarun min al-ahbari ila Rasulillah, wani babban malamin Yahudu Ya taho ga manzon Allah, babban malamin Yahudu. Da ya zo, saboda suna da karatu Yahudawa, ya ce, ya Muhammad, ni'mal qawmu antum laula annakum tushrikuna. Ya ce, ya kai Muhammad, kai madalla da ku, mutanen ƙwarai ne, amma in ba dan kuna shirka ba. Mutanen ƙwarai ne ku in ba dan kuna shirka ba. Manzon Allah ya ce, subhanallah, shi da kansa manzon Allah ya zama kuma shi ne ke shirka? Wa ma zaka, me kaga muna yi? Ku duba saukin halin manzon Allah. Wai ba Yahuda yake ce mar kuna shirka, in ba dan shirkan ku ba addinin ku yayi. Sai manzon Allah ya ce, to ita ina muke shirka? Sai ya ce, taquluna idza halaftum, ina ji in za ku yi rantsuwa sai ku ce wal ka'aba, in ji ba Yahuda. Ina ji kuna cewa na rantse da Ka'aba, ai shirka ne. Ka ji ba Yahudi fa yake ga manzon Allah, kuna cewa wal ka'aba, na rantse da Ka'aba. Fa amhala Rasulullahi shay'an, manzon Allah sai ya shiru. Sun makala sai ce innahu qad qala. Manzon Allah ga sahabbai na zaune, manzon Allah ya ce ya faɗi gaskiya. In ji manzon Allah ce ya faɗi gaskiya. Faman halafa falyahlif bi rabbil ka'aba. Duk wanda zai rantse ya rantse da mai Ka'aba, ba Ka'abar kanta ba. Ka rantse da mai Ka'aba shine Allah. Amma ka ce ka rantse da Ka'aba, wannan ba daidai ba ne. To kaga ba Yahude ne yayi matashiya ga manzon Allah, kuma annabi sai ya karɓa nan take, ya kuma karantar da mutane ce ku tabbata akai. Kaga wannan ya nuna cewar ko da kafiri ne ya faɗi gaskiya sai a ɗauka, ba za a yi watsi da ita ba. To bai isa ba, sai ce ya Muhammad, ni'mal qaumu antum, kai ma dalla da ku, laula annakum taj'aluna lillahi nidan, ba dan kuna sama Allah kishiya ba. Manzon Allah ya ce subhanallahi, wa ma zaka, ta ya aka yi muka sama Allah kishiya? Ya ce taquluna, kuna cewa ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kuma ka so. Kuna faɗin haka. Za ka ji mutum ya ce in ba dan Allah da kai ba, kaga wannan shirka ce. In ba dan Allah da kai ba, ka haɗa Allah da wani kenan. Wato in ba dan Allah ya taimaka ba, in ba dan wane ya taimaka ba, ma sha Allahu wa shi'ita, in ba dan Allah ya so hakan ba, kai ka so hakan ba. Fa amhala Rasulullah, sai manzon Allah ya ɗan yi shiru. Sun makala sai ya ce innahu qad qala, ya faɗi gaskiya. Manzon Allah ya ce gaskiya ya faɗa. Faman qala, wanda zai ce ma sha Allah falyafsil bainahuma bi summa shi'ita. Allah ya so, to ka kawo sa'an nan kai ma ka so. Wato a kawo summa sa'an nan, kar a yi amfani da wawun. Allah ya so kuma kai ma ka so, sai dai a ce Allah ya so sa'an nan kai ma ka so. Allah ya taimaka min sa'an nan kai ma ka taimaka min. Karka ce Allah ya taimaka min da kai ma ka taimaka min, wannan ka haɗa Allah kenan, ka daidaita shi da wani. Wannan hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha, yana mujallar na 3 shafi na 154. Misali na huɗu yana daga kalmar da aka samu daga Mu'az ibn Jabalin fi kalamihi al-mashhur anhu, wanda yana Sunan Abi Dawud. Mu'az bin Jabal, sahabin manzon Allah, yana cewa iqbalul haqqa min kulli ma ja'a bihi wa in kana kafiran. Ku karɓi gaskiya, kar ku dubi wa ya kawo ta, koda mai zuwa da gaskiyan kafiri ne, au fajiran, ko kuwa mutumin banza. Kaga a ka'idar musulunci idan kafiri ya faɗi magana ta gaskiya ba za ka ki ɗauka ba, za ka yadda, saboda ai ba shi ne kake yadda da shi ba, gaskiyarsa ce ka yadda da ita. Wa hadaru zigatal Hakim, qalu kaifa na'lamu anna al-kafira yaqulu kalimatal haqq. Sai almajirai suka ce, ya Mu'azu, ta ya za a yi musan cewa kafiri ya faɗi kalmar gaskiya? Sai Mu'azu bin Jabal ya ce inna alal haqqi nuran, ai ita gaskiya tana da haske a kanta. Ita gaskiya ba sai an gaya maka ba, in dai an faɗe ta tana da haske, zaka ji zuciyarka ta karɓa. Akwai riwayar da yake jera nasiha mai tsawo, yana gargaɗi game da biɗa. Mu'azu bin Jabal ya ce fa iyyakum wa mabtudi'a, Ku kiyaye duk abin da aka kirkiro shi ne a bayan tafiyar manzon Allah. Mu'azu ya ce fa inna mabtudi'a balala, saboda duk abin da za a kirkiro shi a jingina ma addini a bayan tafiyar manzon Allah bata ne. Wa uhadhdhirukum zaigatal Hakim, ina gargaɗin ku game da zamewar malami, ku kiyaye zamewar malami. Fa inna shaitan qad yaqulu kalimatan dalala ala lisanil Hakim, shaitan yana iya faɗin maganar bata amma da harshen malami. Sai Mu'azu ya ce ku kiyaye zamewar malami, shaitan yana iya amfani da harshen malami ya yaɗa bata. To sai suka ce mar ma yudrini rahimakallah annal hakima qad yaqulu kalimatat balala, ya za a yi in gane cewa malami ya faɗi magana maganar bata, ya zan yi in gane? Sai ya ce ijtanib min kalamil hakimil mushtahirati allati yuqalu laha ma hazihi. Duk malamin da zai faɗi magana sai kaga duniya tana shakkan ɗauka, to ka kiyaye wannan magana, saboda ita gaskiya tana shiga zuciya, da an ji ta karɓa ake. Amma da zaran magana kaga zuciya tana inkari tana wasuwasi, to wannan maganar kar ka ɗauke ta. Kuma wannan ma asali hadisin manzon Allah ne, wannan asali hadisin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa yake cewa wala yusniyannaka zalika anhu fa innahu la'allahu an yuraji. Dan malami ya faɗi wani kuskure, kar ka nace da riƙon wannan kuskure, ba mamaki ya tuba kafin ya bar duniya baka ma sani ba, kai kuma ka riƙe kuskuren da malami ya tabbata a kai. Talaqqal haqqa idza sami'tahu, ya ce duk inda ka ji gaskiya ka ɗauke ta, fa inna alal haqqi Nura, saboda akwai haske akan ita gaskiya, wato ita gaskiya tana da haske, don haka in dai an faɗe ta mutum zai gane. Hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 4611. Wannan ya taho ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 5 shafi na 67, da ya kawo nasihar Mu'az ibn Jabal wanda annabi ya tura shi gwamna a Yaman, babban sahabi, da ya kawo nasihar sai ya ce walakin alhaqqa yuqbal min kulli man takallama bihi, ita gaskiya ana karɓanta daga duk wanda ya faɗe ta, ko da kafiri ne. Ai kaga ba Yahudi ne zai faɗi gaskiya a gaban manzon Allah, kuma annabi nan take ya gyara ga aqidar sahabbai. Manzon Allah bai san suna faɗa ba, amma ba Yahude da ya taho ya faɗa, manzon Allah sai ya karantar da sahabbai ga abin da ya dace su ringa faɗa. To wannan ma aya ce ta Alƙur'ani wanda ta tabbatar mana adalcin musulmi yana ɗaukan gaskiya daga kowa. A suratul Ma'ida aya ta 2, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah yake ce masa sahabban Annabi Muhammad, kada ƙiyayya ta mutanen Makka waɗanda suka hana ku zuwa Ka'aba, kada wannan ƙiyayya ta sa ku ƙetare dokan Allah. Kaga Allah yana cewa ko da kana ƙin mutum in ya faɗi gaskiya ka karɓe ta, saboda ka ko da kafiri ne ya faɗi gaskiya ya kamata ka karɓa. Don haka yasa malamai suka yi ta sharhi akan wannan aya, sai ya kawo hadisin da muka karanta na Mu'az ibn Jabal, ya kawo misali da labarin wancan Bayahude wanda ita wannan sahabiya ta bayar, Qutailatu bintu Saifi al-Juhaniyya. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma a littafin sa Tariqul Hijratain shafin 161, yu'amilu ibadahu fi isa'atihim ilai wa zallatihim ma'ahu ma yajibu an yu'amilahu Allah bi. Saboda haka duk mu'amala da zaka yi da mutane, da musulmi da kafiri, zaka yi mu'amala da shi ne irin abin da kai kake so a maka. Wato kar ka ɗauka don mutum kafiri da zaka cutar da shi, bai kamata ba. Yanda zaka yi adalci ga musulmi, ka yi adalci da kafiri, shine abin da Allah ya faɗa. La yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Saboda kawai kafirai sun cutar da ku, kar ya hana ku bin dokar Allah, kar ya hana ku yin adalci. Saboda haka za ka yi adalci hatta ga maƙiyinka. Sai abu na biyar, in muka dubi bayanin al-Imam al-Barbahari ya ce ma lam tadhhar lahu riba. Shi musulmi duk inda ka gan shi kana kaddara cewa mutumin ƙwarai ne, matuƙar Wata alama ta shakkan halayensa bata bayyana ba. To don haka yasa farkon magana sai ce almasturu minal muslimin, ana rufa asirin musulmi in dai munin halinsa bai bayyana ba. Don haka yasa rufe asirin musulmi ya zama dole akan musulmai. Wajibi ne ga musulmi ya rufe asirin dan uwa musulmi, kuma wannan ijma'an duk malaman sunna sun tabbatar da shi. Yana al-musu'atul fiqhiyyatul kuwaitiyya, mujallal 24, shafin 169. Ajma'a al-ulama'u ala anna man ittala'a ala aibin aw zambin aw fujurin limu'minin min zawil hay'ati. Kai ne kwatsam sai ka tsinkayi wani mutumin kirki yana aikata laifi. Wannan mutumin mutumin kirki ne, duniya bata san shi da halin banza ba. A ɓoye ashe yana aikata zunubi. Sai ka gano aibunsa, ko ka gano wani zunubinsa, ko ka gano fajircinsa a ɓoye. Kaga kenan tana iya wa kwatsam sai ka faɗo ka ga wani babban mutum ko mutumin kirki yana shan giya, ko musulmi ne. Aw nahwihim mimman yu'raf, mutumin da an riga an san mutumin ƙwarai ne, lam yashtahir bil fasadi, gari ba su san cewa mutumin banza ba ne, ba a san cewa mutumin banza ba ne, kai sai Allah ya nuna maka halinsa mara kyau. To a nan lam yakun da'iyan ilai, abin da ake dubawa mutumin kaga kenan yana aikata laifinsa a ɓoye, babu wanda ya sani, sannan baya kiran mutane su yi wannan aiki. Ka an yashraba khamran aw yazni aw yafjura mutakhawwifan mutakhaffiyan gaira mutahattikin. Ka tarar da mutum yana shan giya ko yana zina a ɓoye, wala mujahirun yundabu lahu an yasturahu. Duk malaman sunna suka ce mustahabi ne ka rufe asirinsa. Duk malaman sunna, saboda wannan magana da ya faɗa. In ka lura da kalmarsa ta farko ya ce almasturu minal muslimin, waye ake rufe asirinsa daga cikin musulmai? Sai ya ce mallam ya zahar min huriba, shine wanda wata alama ta shakkan halayensa bata bayyana ba. In aka ce bata bayyana ba, magari ba makai ba, gari ba su san cewa wannan mutumin kirkin ba, mutumin banza ba ne, sai kai kwatsam ka tsinkaye shi yana aikata wani laifi, to bai kamata ka fallashe shi ba. Abinda ake so da kai shine ka rufe asiri, kar ka sanar da kowa. Wa ya faɗi wannan? Annabi Muhammad. Akwai hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce la yasturu abdun abdan fi duniya, babu yadda za a yi wani mutum ya rufe asirin wani mutum a nan duniya illa satarahu Allahu yawmal qiyama, face Allah ya rufe nasa asirin a ranar tashin kiyama. Abinda za ka lura shine Allah kaɗai ya san mai tsarki a cikinmu. Tana yiwuwa zunubin da kaga wannan yana aikatawa a bayyane ne, wani zunubin nasa a ɓoye ne, kuma zunubin da yake a ɓoyen yana da girma. Hadisin Abu Huraira ɗin shi ke nuna mana cewa annabi ya kwaɗaitar da mu mu rufe asirin juna. Ka tarar da wani yana aikata wani abin da duniya bata sani ba. Idan duniya bata sani ba, haramun ne ka yaɗa. Yana Sahihu Muslim, babu bisharati man satara Allah ta'ala aibahu fi dunya. Al-Imam Muslim yayi babi akan cewa ga albishir ga wanda ya samu suturan Allah bi an yastura alaihi fil akhirah. Ka gani, idan aka ce Allah ya rufe asirinka a lahira, makomarka aljanna ce. Ya rufe asirinka saboda ai da wuya dan adam ya tashi a lahira bai da laifi. Shine hadisin 668. To kuma akwai hadisin Abdullahi bin Umar, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Kaga hadisin Abu Huraira yana Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar yana Sahihul Bukhari, babu la yazlimu muslimu muslima, sannan yana Sahihu Muslim, babu tahrimi zulmi. Shi hadisin Abdullahi bin Umar muttafaqun alai. Manzon Allah ya ce wanda ya rufe asirin musulmi, Allah zai rufe asirinsa a ranar tashin kiyama. Allah ka rufe asirinmu. Wannan shi yake nuna maka falalar musulmi ya zama mai rufe asiri. In ka lura da wannan zamani, musamman ga waya, wub zai ɗauka da waya sai ya tura intanet, ai an samu wane yana alfasha. Mutane suna watsi da umarnin manzon Allah. Kaga yanda ake yada fasadi, Har sha'awa ma ake, saboda yana son ya samu masu bin shi. Bukatar sa kenan ya shahara ta intanet, saboda haka zai bata kowaye, hatta musulmi, ƙarya ma mutum zai kirkiro ya dinga yadawa. Allah ka tsare mu. Abu na shida, babu shakka malamai sun ce ba kowane musulmi ne ake rufe asirinsa ba, akwai wanda ana fallasan shi. Waye wanda ake fallasansa? Malamai sun yi bayani kamar al-Imam Nawawi, kamar Ibn Hajar. Al-Imam Nawawi bayaninsa yana cikin Sharh Sahihi Muslim, ya ce yana juz'i na 16 shafin 102. Amma satrul mandubu ilai huna fal muradu bihi as-satru ala dhawil hay'ati wa nahwihim. Matakin farko, waye aka ce ka rufe asirinsa? Shine mutumin da ba a san yana laifi ba, ba a sani ba. Mimman laysa huwa ma'rufan bil adha wal fasadi. Amma al ma'rufu bi zalika, amma misali mutum an riga an sani sananne ne, mazinaci ne, an riga an sani mashayi ne, an riga an sani ɓarawo ne ko ɗan fashi ne, to ko da yana sallah wannan ba a cika rufe asirinsa ba. Ai an riga an sani. In ka lura da abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa mana, al-masturu min al-muslimin man la yadhharu minhu riba. Waye ake rufe asirinsa? Shine wanda kokwanto game da halayensa bai shahara ba ga al'umma. Amma idan mutane sun san mutum mutumin banza ne, sai ka gan shi, fa yustahabu Allah yustara alai. Abinda aka ce shine zaka samu lada in ka fallashe shi. Misali, kaga wani musulmi da makami, dan fashi ne, kuma an riga an san dan fashi ne, ka gan shi ya zo gari, sai ka ce bari ka rufe asiri, za ka samu lada. A'a, ai wannan rufin asirin naka zunubi za a rubuta ma, tunda ka tabbata wannan dan fashi ne kuma ta'adi zai yi wa musulmai. Me ya kamata ka yi? Bal turfa'u qadiyatahu ila waliyil amr. Idan ka garzaya ka isar da labarinsa ga hukuma, ana rubuta maka lada a wajen Allah. Illam yakhaf min dhalika mafsada, li'anna satara ala hadha yut'imuhu fil idha'i wal fasadi wa intikahi al hurmati. Anan matuƙar mutum bai tsoron wato wata cutarwa ma rayuwarsa, babu shakka akwai lada ga mutumin da ya zama ya fallashi mai laifi. Don haka in muka lura da kyau, su malamai suna kwaɗaitar da mu a rufe asirin mutumin da ba a san shi da mugun hali ba. Idan ba a san mutum da mugun hali ba, kai ka gani, to ba daidai ba ne ka fallashe shi. Kuma ko da malamai ne, saboda su kansu malamai ba annabawa ba ne. Manzon Allah ya ce kullu bani adama khata'un, duk wani dan adam mai laifi ne, yana kuskure, illa kawai wanda ya fi kusantar Allah shine wanda ke yawaita neman gafaran Allah. Allah ka gafarta mana. Ibn Hajar a Fathul Bari shi ma ya tabbatar da haka. Walaysa fi hadha ma yaqtadi tarkal inkari alai. Shi kuma Ibn Hajar ya ce abin da annabi yake nufi, abin da manzon Allah yake nufi, idan ka tarar da mutum yana aikata laifi, wannan mutumin ba a san shi da aikata laifi ba, duniya ta ɗauka mutumin kirki ne, to da farko dai an ce mustahabi ne ka rufe asirinsa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai rufa maka asiri saboda ka rufa mara. Amma aikin bai kare ba. Na biyu, dole sai ka mai nasiha, dole sai ka masa nasiha bainahu wa bainahu. Wa yuhmalu al-amru fi jawazi shahada alaihi bidhalika ala ma idza ankara alai wa nasahahu falam yantahi an qabihi fi'lihi. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai ka sake haɗuwa da shi yana aikata wannan laifi. Da ka sake haɗuwa da shi ka yi nasiha, ka sake haɗuwa karo na uku, to maganan kuma rufe asiri ya kau. Saboda ka sai ka ɗauki al'amarinsa ka kai ga hukuma, wannan ba ka yi laifi ba. Kama annahu ma'murun min an yastatira, domin ɗaukan nasiha wajibi ne a kansa, tunda bai ɗauki nasiha ba, ba laifi ba ne don ka fallashe shi. Falau tawajjaha ila al-hakimi wa aqarra lam yamtani zalika. Amma idan da za a wayi gari mutum da kansa ya yi ikirari, dama ikirari yana tabbatar da laifi ga mutum ko da baya aikatawa. Wannan ya zo ta bayanin al-Usaimin shi ma a littafin Sharhul Arba'in an-Nawawiyya. Akwai littafin da al-Usaimin ya yi na sharhin Arba'una Hadis, juz'i na farko shafin 172. Walakin as-satara la yakudu mahmudan illa idza kana fi maslaha. Shi rufa asirin ana la'akari ne da maslaha. In ka rufe asirin, shin rufe asirin ka ɗin nan gyara ne ko ɓarna?
Domin akwai asirin da rufe shi barna ne. Kamar misali, mutum ne ana ganin mutumin ƙwarai, kwatsam sai ga shi ka gan shi zai fasa gidan wani. To rufe asiri shine ka ƙyale ya fasa gidan wani ya mai sata. Kaga kenan maslaha ake la'akari da shi. Idan ka ƙyale shi a wannan yanayi zai cutar da wani ne. Don haka ashe rufe asirin a nan ba daidai ba ne, ana la'akari ne da maslaha. Fa masalan al-mujrim idza ajrama la nasturu alaihi idza kana ma'rufan bi sharri wal fasad. Idan mutum ya zama mai laifi, an riga an san shi da wannan laifi, to bai kamata a rufe asirinsa ba. Walakin ar-rajul alladhi yakunu mustaqiman fi zahirihi, amma mutum ne ka san kamili ne da ganinsa, mutumin kirki, sun fa'ala ma la yahillu, sai ka tarar da shi yana aikata abin da bai halatta ba. Fahuna kad yakunu satru matluban, a nan ana bukatan a rufa mai asiri. Fasatru yunzar fihi ila maslaha, sai ayi la'akari da maslaha. Shin menene rufin asirin da za a mai a nan? Barawo ne zai saci dukiyar wani, in ka rufe asiri ka cutar da wancan, to kaga kenan bai kamata ka rufe asirin wani kuma ka cutar da wani ba. So la'akari ake da maslaha. Fa innal insana al-ma'rufa bi sharri wal fasad la yanbaghi satrahu, wal insanu al-mustaqim fi zahirihi walakin jara minhu ma jara, hadha huwa alladhi yusannu satruhu. Mutumin da ya zama ya aikata wani abu a halin da ba a tsammani, ba a yi zaton zai aikata irin wannan abin ba, to wannan babu laifi dan an rufe asirinsa, idan rufe asirin ba zai zama cutarwa ga wani ba. Amma idan rufe asirin zai zama cutarwa ga wani, to rufe asirin kuma ba lada za a samu ba, sai dai zunubi. Abu na ƙarshe, kamar yadda muka karanta wannan ƙa'ida, wannan matsala da muka karanta cewa shi musulmi wanda ake rufe asirinsa shine wanda munin hali bai bayyana ga al'umma game da shi ba. Wato zahiri, kamar da Sayyidina Umar ya faɗa, shi musulmi duk inda ka gan shi, matuƙar ba alamar da zai sa ka yi shakkansa, da ka ga musulmi a matsayin mai adalci ne. To don haka sai aka samu abubuwa guda biyu suka biyo baya, wanda su ma kowannensu yana buƙatar bayani mai tsawo. Na ɗaya, haramun ne ka yi mar mummunan zato a kan abin da bai bayyana ba. Na biyu, haramun ne ka leƙi asirinsa. Dukkansu kuma akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Abu Huraira. Annabi ya ce, iyyakum wazanna, ina gargaɗin ku game da bin zato, fa inna dhanna akzabul hadisi, saboda zato shine mafi ƙaryar zance. Kaga kenan bai kamata ka yi mummunan zato ga musulmi ba. Da kaga musulmi a sura ta kamala, ba alamar da zai sa ka ji tsoronsa ko ka yi shakkansa, to kar ka yi mummunan zato gare shi. Wannan na farko kenan. Na biyu fa, sai manzo Allah ya ce wala tajassasu. Kuma duk ya zo a hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce kuma kar ku leƙi asirinsa, wato kar ka yadda ka ringa binciken sirrinsa don ka gano wani abu wanda Allah ya bar ma kansa sani na gaibu. Hadisin na muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu ma yunha an tahasudi wat tadabur, yana kuma Sahihu Muslim, babu tahrimi dhanni wat tajassus. Al-imam al-Qurtubi ya ce a nan abin da ake nufi da zato shine tuhuma allati la sababa laha, tuhumar da babu dalili a kanta. Zargi, zargi ba shi da kyau. Za ka samu wannan ya yaɗu a tsakanin musulmi, a ringa zargin da babu hujja a kai, zargin da babu dalili, a ce ai wane maye ne, to ya za a yi ka tabbatar da maitarsa? A ce wannan ai mun riga mun san ba musulmin ƙwarai ba ne, to ya za a yi kai shakkan imanin mutum muddin ba hujja ta bayyana ba? Shi Allah da kansa ya haramta a Suratul Hujurati aya ta 12, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ismun. Me Allah ya ce? Wala tajassasu. Kaga duka biyu Allah ya hada. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nisanci zace-zace mai yawa. Sai Allah ya ce sashin zato fa laifi ne. Ashe kaga mummunan zato ga musulmi zunubi ne, tunda Allah da kansa ya faɗa ka ringa mummunan zato ga musulmi zunubi ne. Wala tajassasu, kada ku riƙa leƙen asiri. Kuma wallahi akwai mutanen da an sa su a gaba a wasu gurare ta hanyar zato an ɓata su da mummunan zato.
Wani haka kullum sai a ce ai wani ɗan liwaɗi ne a garin nan, to shi kenan sunansa ya ɓaci, sai dai ya bar garin. Kuma babu dalili, babu shaidu, haka za a faɗi wannan. Wani kuma a ce ai wani mazinaci ne, ko wani mashayi ne, wani maye ne, musamman mutanen ƙauye. To irin wannan yana ɓata rayuwar musulmai. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Shi yasa ya ce inna ba'da dhanni ismu, akwai mummunan zato wanda kana samun zunubi a kansa, musamman idan ka yi aiki da shi. Wala tajassasu, kada ku riƙa leƙen asirin juna. Ka duba yadda Allah yake bayani daki daki a cikin Alƙur'ani, kuma Allah sai ya tambaye mu a kiyama. Allah ka sa mu iya ba da amsa ta ƙwarai. Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka tabbatar da imanin mu, ka sa makomar mu ta zama aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.